Kallon mu, barkamu da haka, sannun mu da saduwa da ku a cikin sabon shirin Mu Kula da Lafiyar Mu. Sunana Fauziya Ibrahim, kuma ni ce zan gabatar muku da wannan shirin. Shirin Mu Kula da Lafiyar Mu shiri ne na haɗin gwiwa tsakanin gidan talabijin na Standard Voice da kuma cibiyar kula da kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya FMC da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Manufar wannan shiri ita ce wayar da kan al'umma tare kuma da ilmantar da su game da ciwar wata iri daban-daban da ke addabar jama'ar mu domin taimakawa wajen kawar da waɗannan cututtuka. Wannan shiri na yau ya duba ciwon hawan jini wanda ya yi yawa kuma yake daɗa yaɗuwa a tsakanin jama'a. Likitan namu na wannan batu shine Dr. Umar Abdullahi Shinkafi na cibiyar kula da kiwon lafiya ta gwamnatin tarayya da ke Gusau. Don haka ku biyo ni mu je asibiti don ganawa da shi wannan daktan.
A ba a kurɓa ruwa.
Sai da lahiya uwa jiki.
A ba a kama tuwo.
Sai da lahiya uwa jiki.
Ta yanzu kuma ga mu a asibitin gwamnatin tarayya ta FMC da ke Gusau, inda za mu ji cikakken bayani akan ciwon hawan jini wanda ke matuƙar kisa ba tare da an ankare ba. Ku biyo ni mu je wurin Dr. Abdullahi Umar Shinkafi, wanda ƙwararren likita ne kan ciwon hawan jini. Assalamu alaikum, Doctor.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da ai, barka da haka.
To, barka dai, malama.
To, da farko dai, doctor, zan so ka ƙara gabatar ma da masu kallon mu da kanka.
Sunana Dr. Umar Abdullahi. Ƙwararren likita ne na kiwon zuciya a babban asibiti ta Federal Medical Center Gusau.
To, masu kallon mu za su zo su san shin menene hawan jini?
Hawan jini wata rashin lafiya ce da taka samun jijiyoyi da zuciya idan zuciya ba ta halba jini sosai ko kuma an ka samu daƙiƙa ragewa halbawa. Shi hawan jini akwai kala-kala da akan bayani ne. Wasu ana bayani da unhwani da wani mashin da aka auna jini da aka aza ga hannu. Idan awon jinin nan ya kasance 140 ko 90, za a iya cewa mutum yana da hawan jini. Amma a wasu lokuta yana iya zama ƙasa da haka idan an samu wasu illoli, duk za ka iya haɗawa sai ka ce mutum yana da hawan jini.
To, me ke janyo shi hawan jinin?
To, hawan jini ya kasu kashi biyu. Akwai wanda aka cewa hawan jinin da ba a iya gano ma menene ya jawo hawan jini ɗin. Ana alaƙanta shi da cewa gado.
Ok, ana gadon shi kenan?
Ana gado ne. Sannan kuma ana alaƙanta shi da irin abincin da muka ci, balle ma irin gishiri da ya ga abinci. Saboda can da shekaru kamar 60 ko 70 da sun ka wuce babu hawan jini, amma lokacin da mutanenmu sun ka fara sanin daɗin gishiri, sai hawan jini ya ƙaru a cikin jama'a.
Gishiri.
Sannan kuma akwai waɗanda hawan jini inda misali yaka kasancewa saboda ciwon ƙoda ko ƙiba ko kuma saboda mutum yana shan barasa ko mutum yana da shan taba ko kuma yana shan wasu magunguna da suka ƙara sa mazakuta, ko mutumin da misali yake da ciwon suga, saboda akwai alaƙa tsakanin hawan jini da suga, ko kuma wanda yaka cin abinci mai matsi ko mai gishiri. Duk waɗannan abubuwan suna sa mutum idan akwai gado sai ya kasance ciwon ya taso.
Sai ciwon ya To, ya za a in gane cewa na kamu da hawan jini?
To, shi illa hawan jini bai nuna alama.
Bai nuna?
Bai nuna.
Wani yanzu na kamu da shi bayan gane cewa na kamu da shi kenan.
Idan alama ta zo, ɓanna ta auku. Saboda lokacin da hawan jini ya fara, mutum lafiya lau yake da sauransu. To, idan an ga cewa an fara samun alama, kenan hawan jinin nan har ya yi yawa, ya fara taɓa wasu daga cikin sassan jikin mutum. Na farko, mutum zai iya samun Ciwon kai mai tsanani. Wani zai iya samun misali gani nai ya raganta. Wani numfashi nai ya yi ƙasa. Wani jiki nai ya yi kumburi. Wani zai iya samun misali sashen jiki nai ya tsage. Wani in namiji ne ya kasance misali bai da ƙarfi a wurin iyali nai. Wani zai iya samun alamar da zai fara sani cewa yana yawan bai samun ya yi fitsari yadda ya kamata. Wani kuma zai fara samun shakuwa. To kaga duk kaga wannan abun.
Doctor, na ji kana ta cewa wani wani. Ban ji ka sa mata ba. Ko su ba su kamuwa da ciwon?
Wata ai hawan jini kowa na kama. Saboda in muka zo ga bayani zan faɗa maki cewa idan kinka ga mutum wanda ya wuce shekara 30, in kana da mutum guda huɗu, ɗaya daga cikinsu yana da hawan jini.
Masu shekara 30?
Eh.
Amma sai ni tunanin kamar hawan jini na aza tsofaffi kawai yake kamawa.
A can da ba, amma saboda yanzu mun canza halayenmu, mun koma mun ara halayen da misali ba a san mu da shi ba, mun kai gado mu mutanen Afirka. Mutum in ya tashi komi yana iya ci, ba motsa jiki. Daga nan zuwa masallaci wani ya gumma cewa sai ya hau abin hawa. Eh, sannan abinci, muna cin abinci da misali aka cewa fast food, abincin da za a gama nan take. Duk waɗanga abubuwan na ce maki ai duk suna da gishiri, suna da matsi. To kin ga tunda mun canza halayenmu da muka yi na da, na cin abubuwan da mun ka saba ci na 'ya'yan itatuwa da menene mun bari. To kin ga shi na sa abun ya canza.
To a yanzu doctor, mutanen ne mutum bai iya cin abu sai ka ji mutum ya ce ai shi dole sai ya ci daɗi.
To, na sa Hausawa suna cewa da wuya ta kashe ka gwamma daɗi ya kashe ka.
kashe
To amma abin da abba a gano ba, gwamma ka mutu da ƙarfinka da lafiyarka, kada ka wahala ka wahal da wani. To in hawan jini ya same ka kuma ka zo ka samu illolin hawan jini, kaga kenan za ka wahala, za ka wahala da sannan kuma akwai illar da in ka samu ko 500,000 ga wata ba su iya maganin wannan abun. To sai ka diba ka gani me a ƙarfinka, yanda tsadar rayuwa ta yi yawa. To kaga da abun da ya yi shine ka kare kanka daga waɗannan abubuwan.
To doctor, zan so ka mana ƙarin bayanin waɗanda suka fi kamuwa da hawan jinin.
To, waɗanda sun kafi kamuwa ga hawan jini, idan akwai gado na hawan jini, in mahaifinka ko mahaifiyarka ko wanda kuke uwa guda uba guda, ko wanda kuke uwa guda ko wanda kuke uba guda yana da hawan jini, kana da alamun cewa kai ma za ka iya samun hawan jini. Wanda yake yana da jiki sosai, shi ma akwai alamun cewa zai iya samun hawan jini.
Ok, saboda mai kenan ko kitse?
Saboda kitse zai sa misali jijiyoyi ne na jiki sai zama sun ɗan matse. Wanda yaka cin abu mai matsi zai iya kamuwa hawan jini. Wanda yake da shan giya ko barasa zai iya kamuwa da hawan jini. Wanda yaka shan gishiri da yawa a abinci ne.
Masu shan taba fa? Ko ba da
Mai shan taba ai ina tafi yana shan hawan jini. Sannan masu shan magunguna barkatai, balle irin magungunan ga da mutane suka sha saboda gajiya. Za ka yi aiki sai ka ce bari ka je ka sayo asibiti ka sayo maganin gajiya. To duk mutum zai iya samun hawan jini. Da duk waɗanda abubuwan da yanzu da ba mu unhwani da su, irin su shisha ɗin ga, duk suna sa mutum yana unhwani da su duk zai iya samun hawan jini. Da su goro da taba gari.
To ai sai mutane ke ganin kamar goron tun da tun can da ana ci. Wasu ma za ka ga kamar ya zame musu jiki, in ba su ci goron ba ba su jin daɗi.
To ai da abin da ya sa ba a ganowa, kin ga na ɗai masu binciken hawan jini ɗin sun karanta. Kayan aiki da za a yi a gano hawan jini da ya karanta. Asibitoci sun karanta. Sannan uwayenmu na da suna motsa jiki. Ko ina za su tafiya ƙasa za su tafiya. Amma mutane yanzu ba a motsa jiki. Asibitoci sun karu. Likitocin da za su gano hawan jini sun karu. Kin ga alamun cewa mutum a dan da in mutum ya rasu ba wanda ya zamu cewa me ya kashe shi. Amma yanzu za a ga ko rasu an kai a unguwa sai an ce me ya kashe shi. Zai sa mutane su fara tunani. To shi na sa na wancan lokacin sai mutum ma ya rasu ba ma san Tana yiwuwa hawan jini ne.
me ya kashe shi ba. Okay. To Me ya kamata mutum ya yi in ya kamu da ciwon hawan jini?
Mafi a'ala in mutum ya samu hawan jini shine ya yi imani, sannan ya yarda da ƙaddara. Allah ne ya jarabai, ya ɗauke ta da ƙaddara, sannan ya tsaya ya rinƙa zuwa asibiti yana shan magani. Sannan magani ya yarda ya zo asibiti wurin likitan da ya san ciwon hawan jini, ya ba shi magungunan da ya kamata, ba ya rinƙa zuwa ba yana ta shan kowane magani barkatai. Sannan na biyu, maganinka ka sha shi tsakani da Allah, babu wani ha'inci. Sannan ka rinƙa zuwa ziyartar likita lokaci-lokaci. Sannan ka bi ƙa'idodin da likita zai baka na kariya ga illar hawan jini. Su ne ƙa'idodin: na farko, motsa jiki. Aƙalla kullum ga yini ka yi tafiya ta minti 30 ko fiye da haka. Sannan ka rage cin gishiri ga abincinka. Sai mutum ya rage cin nama, balle naman sa, sai ya koma naman ƙananan dabbobi, ko akuya ko tunkiya ko rago. Sannan ya sai yana iya ci kaza, amma kaza ta Hausa ta gargajiya ta fi unhwani, ba ta da maiƙo irin bisa ga ta Turawa ta agric. Sannan mutum yana iya cin kifi.
Ok, yanzu in mutum ya siya ko ta Hausan, ta Turawan, ba a iya cire wannan bayan na kazar sai a ci?
Kana iya cire bayan na kaza, amma ita in ka diba kazar gaba ɗayanta maiƙo gare ta. To illarta ya fi yawa bisa ga ta Hausa. Ba wai ina yi ma wani talla ba ne ko kushewa. Sannan mutum ya kasance yana cin 'ya'yan itatuwa akai-akai. Sannan yana cin ganye. Muna da ganye da yawa da Allah ya hore mana, mutum zai rinƙa cin su. Amma abin unhwani wannan motsa jiki ɗin. To in kana motsa jiki sosai, insha Allahu hawan jini zai daɗe bai. Balle tumbin ciki. Shi wannan ne akwai sinadarai da yawa da in mutum yana tumbin ciki waɗanda aka fitarwa waɗanda suka sa hawan jini ya saurin kama mutum. Kaga mutum sai ya ƙoƙari ya ɗan daidaita Jiki na.
Motsa jikin shi. To na ji ka yi bayanin abubuwan da mutum ya kamata ya kiyaye. To shi wannan ciwon bai da magani ne?
Akwai maganin hawan jini. Amma su magungunan da aka bawa ana ba da su ne don su kare illar da za a samu akan hawan jini. To in ka zo asibiti za a baka magungunan ɗin da za su kare illolin da hawan jini ya sama. Sannan illolin hawan jinin ana iya samun, misali yana iya taɓa zuciya, zuciyar mutum ta kasance ta rage aiki. Sannan hawan jini yana iya taɓa ƙoda, ƙoda ta kasance ba ta aiki sai an wanda shi. Hawan jini yana iya taɓa ido, mutum ya kasance bai iya gani sosai. Hawan jini yana iya taɓa ƙwaƙwalwa, sashin jikin mutum ya shaye, ko kuma mutum ya kasance yana yawan mantuwa, ko mutum ya kasance misali bai iya riƙe ma har su fitsari da sauransu. Hawan jini yana iya taɓa mazakuta ɗin mutum, sannan kuma hawan jini yana sa ko mace ce ta kasance ba ta iya haihuwa. Kaga duk waɗanga duk illolin hawan jini ne, ana ba da magunguna ne don a kare waɗanga abubuwa.
Ok, to wani irin abinci ya kamata mai hawan jini ya ci? Kuma wani irin abinci ne ya kamata ya kiyaye?
Cikin bayani na, na maki bayanin abin da ya kamata ya kiyaye. Mai hawan jini in dai ya kiyaye abu mai matsi da gishiri, to ba matsala. A sannan kuma kamar yadda na maki bayani ɗazu, na ce maki yana iya misali ya rinka cin 'ya'yan itatuwa, ganye, to su waɗannan zai iya cin su sosai. Sannan kuma kifi da naman kaza.
Ok, kamar in ya ci shinkafa kenan ba ta da
Shinkafa ba ta da illa ga mai hawan jini, zai iya shan shinkafa, spaghetti zai yi. In dai ya ci su, ya tabbatar da cewa yana motsa jiki ne sosai. Duk ka ci abinci, ka yi aikin da zai narkar da abincin nan. Ba ka ci abinci ba kawai ka yi zaunanka.
Ok, to menene illar shi ciwon hawan jinin?
Illa ta yi, na yi maki bayani cewa ciwon hawan jini yana iya taɓa ƙoda, ya kasance mutum bai iya fitsari ko yana fitsari kaɗan, ya rinka yin amai da shakkuwa. Hawan jini yana iya taɓa zuciya, mutum ya kasance numfashi ne yana yi ne sama-sama, bai iya bacci da yawan tari. Yana iya taɓa ido nai, ya kasance bai gani ko ya makance. Yana iya taɓa ƙwaƙwalwa tai, ya kasance bai iya tunani ko sashin jiki nai ya shanye. Duk waɗanga illolin hawan jini ne.
Ok.
To me ya kamata mutum ya yi don ya ƙaurace ma kamuwa daga ciwon kwata-kwata?
To, abin da ya kamata mutum ya bi shine na farko motsa jiki da kiyaye abin da za ka rinka ci. In kai wannan abubuwan, insha Allahu hawan jini za ka ɗan daɗe ba ka same shi ba.
To wace irin shawara za ka ba ma waɗanda suka kamu da ciwon hawan jini?
Shawara dai kamar yadda na ce ɗazu, su yarda da ƙaddara Allah ya kawo wannan rashin lafiyar, su yi imani da shi. Sannan na biyu, su rinka tambayan masana akan wannan ciwon don su ba su bayani akan ciwon, ba kowa. Sannan na uku, su rinka zuwa asibiti suna, na huɗu, su rinka sayan magani suna sha akai akai. Sannan na biyar, su rage cin gishiri.
Ok, to doctor, ɗazu ka yi ma bayanin akan magani, mutum ya dinga shan magani. Akwai waɗanda za su maybe sun manta ba su sha maganin ba. To in suka zo za su sha, sai su haɗa na kamar in bai sha da safe ba, bai sha da rana ba, da daddare sai ya ce zai haɗe gaba ɗaya ya sha.
To wannan kuma duk wanda ya nan ya yi kamar hauka. Saboda in ka sha maganin yayi yawa, jini yana iya sauka gaba ɗaya sai mutum ya faɗi. In dai an samu matsala na ammanci Lokacin da ka tuna ka sha, in ya so sai ka zo asibiti sai a auna sai a ga cewa ya ɗaga yayi.
Rashin shan maganin.
Saboda akwai magungunan da aikinsu yana wuce awa 24 da ana samun irin wannan overlap aka cewa kamar irin waɗanda in sun kamance to aiki ne yana ɗan shigowa cikin wata rana. Wannan wata mara lafiya ce take da jininta ya hau ba a sani ba, tana zaune sai ta faɗi, ko ta faɗi sai ta suma, sashen ƙafarta na dama da hannunta na dama ba su aiki. In kin ganta nan wurin yanzu kin ga saboda hawan jini ne, da ace tana zuwa asibiti an gane ba za ta samu haka ba.
Ok, to ita jininta kamar ya kai nawa kenan?
Jininta ya hau ne sosai, ko da aka kawo ya kai 200. Amma yanzu dai sannu sannu ana ba da magunguna ya fara sauka. Sannan an fara motsa ƙafafunta, sun ɗan fara motsawa.
Ok, to wace irin kulawa kuke ba ta yanzu da take hannunku?
Yanzu kin gani nan ne wanga ruwan da aka sa na magani ne shi ka sa jini ya sauka. Saboda in irin wanga abun ba ya maganin hawan jini za ka bara ba da ƙarfi jini ya sauka. Sannu sannu aka so ya sauka. Da In ka ce ka saukar da shi gaba ɗaya, akwai jijiya ta cikin zuciya ko ta cikin ƙwaƙwalwa wadda za ta tashi aiki gaba ɗaya.
Tunda ya yi sama.
To sai ka yi shi sannu sannu, ka sa dabara da hikima. To kaga in mutum bai zo asibiti ya je ko wani wuri ko kemis, kaga ana iya da an yi hannun nan bai taɓa ɗaga.
Sannu, Allah ya sauwaƙe.
Wannan wata mara lafiya ce wadda ita ma illar hawan jini ne ya taɓa zuciyarta. Ko da aka kawo ta, ta kumbura, ba ta iya magana, ba ta iya bacci. In kin ka diba ma gadon sai da muka sa an ka ɗago shi don ta samu ta rinka yin bacci ɗin. Saboda ruwa ne suka zuwa su taru a cikin suyanta, sai ya kasance numfashinta ya yi ƙasa.
Sama. Ok, ƙasa?
Eh, bai kanta. To da aka kawo ta sai da an ka ɗan fara ba da magunguna, an ka bata kuma iska na bature don ya taimaka ma numfashinta.
To ita jininta ya kai kamar nawa?
Ita jininta saboda ma illa hawan jini inda ta kashe magani sai ya yi ƙasa sosai. Da akwai lokacin da idan zuciya ta samu matsala, jinin ƙasa ne zai yi sosai, sai an ba da magunguna zai sa jinin sai ya fara ɗagowa sama.
Ok, in yayi sama akwai matsala, in yayi ƙasa?
In yayi ƙasa akwai matsala, eh.
To kamar ina ya kamata a ce ya tsaya daidai?
Ya kasance tsaka-tsaka, 100 zuwa 130 na sama. Na ƙasa ya kasance misali 80 zuwa 89 ko 90.
To ita yanzu magungunan da ake bata da waccan ba guda ba kenan?
Ba to ai illa hawan jini wancan ƙwaƙwalwa ya taɓa, wa kuma zuciya taɓa, yau kuma su magungunan daban.
Daban-daban. Sannu, Allah ya sauwaƙe.
Ok, to doctor, mun gode.
To ba komai malama, ni ma na gode.